Na je birnin Tawa gurin ta wadda nake ƙauna, na yi dacen kyakkyawa Amira Kebi, ina son ki. Kyautatawa kin kai min, gare ki zan nunin ƙauna, shi hali zanen dutse, gare ki zan yi tunatarwa. Mai halin girma ke ce, jinin mu yau yayi haɗewa, zuciyata tana faɗin da ni da ke babu rabewa. Na tashi ƙasar Nijar, sunan gari na Illela, sanadiyya ta ilimi ce yau gani garin Tawa. Na baro dangi da iyaye, shaƙuwa ba ta goge ba, ga yunwa ta dame ni, ban ma san me zanai ba. Yau da labari zan zo gare ku, sai ku sauraro, domin kuwa na yi gamo da kyakkyawa mai kyan fasali. Makarantar da za ni je, ashe ita ma can za ta tafi. Da ganin yarinyar sai na ji tamkar ba za ta kula ba. Ina dosowa gunta, tsoro ne a cikin raina, sai na ce, "Assalamu alaiki ‘yan mata mai kyan fasali." Sai ta ce, "Wa alaika salam, wane ne ban gane ba?" Sai na ce, "Baƙo ne ni, suna na Kebi Nijar." Ta ce mini, "Barka dai, me ya saka ka ka zo guna?" Sai na ce, "Kin burge ni saboda baki da girman kai." Kawai na ga ta kallon da murmushi kan fuskarta, zance ne na zuciya zana faɗan kiki saurara. Ta ce duk ta ji bayani in faɗi sana'ata. Na ce mata waƙa ni nake yi, kin ji sana'ata. Kawai na ga ta yi tsalle, ta ce, "Rabi ya cika burina." Kawai na ga fuskar ta fara'a take bata daina ba. Muna tsaye sai babanta ya zo ya ganta akan hanya, ya juyo motarsa da zuwa gurinmu kawai ya tsaya, ya ce mata, "Me ya haɗa ki da wannan yaron sha-sha-sha?" Kawai na ga ya mare ta, ya ce, "Hau mota mu tafi." Sai na ga ta leƙo ta windo ta wullo saƙo, da ɗaukar saƙon ne sai na ga namba ta rubuta. Na sa nambar na kira, sai ta ɗaga, na ji muryarta. Sai na ji ta yanke wayar, caji ne bani da shi. Kebi Nijar naku ne, garin masoyi bai da nisa, inda shi. Masoya, ku jira kashi na biyu, insha Allah.